Lokaci. A wannan bidiyon, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu nuna muku yadda ake yin landing page da Linktree. A landing page da Linktree, in ba ku manta ba, a landing page ana yin sa ne idan za ka yi offers kamar guda biyar. So yanzu nan ga Linktree, za ka je ka buɗe account da shi, saboda ni already ina da account da su, kuma babu wani account ɗin da yanzu zan iya buɗewa saboda dare yayi, babu wani wanda muke tare da shi. So first of all, za a hau kan Chrome browser. In ka hau kan Chrome browser, za ka creating, za ka yi creating ɗin Linktree, ka sa Linktree, za ka buɗe account. In ka buɗe account da Linktree, so abin da nake so ku gane a nan, bari in goge wannan ko kuma let's say bari in yi copy. Wannan ina da buƙatar sa, ban sani ba ko na gama shi ko ban gama shi ba. So bari in yi copy. Let's say bari in je in ɗan yi pasting ɗinsa. Sorry, bari in yi pause ko kuma wannan dai ba komai, bari in saka shi a nan. Bari in saka shi a nan. Alright. So wannan da ke zan goge ne. In ka zo za ku ga nan, a nan ga wasu tools na a nan wurin. A wayannan tools ɗin za ka ga akwai shopping, akwai abubuwa da dama a wurin. Akwai su appearance, wanda a wurin ne za ka zaɓi landing page ɗinka da kake so. Za ka zaɓi irin templates da kake da buƙata. So bari in duba dai wanne ne appearance a ciki. I should add my product, ba na so. Yauwa, ga appearance nan, na taɓa appearance, shine na uku. So a wurin appearance ɗin nan, ku lura da kyau. In kai ƙasa za ka ga templates nan da yawa. Ka gan su? Kun gan su? Suna samun talla ne wallahi. Alright. Kar ku manta akwai wanda suke free, akwai wanda sai ka biya kuɗi. So yanzu in kun lura da nan, idan kun lura da nan ga templates nan, a wayannan duka na free ne. A wannan nake so, wannan template ɗin da shi nake so na yi aiki, ga shi nan. So in ka taɓa wannan template ɗin, ga wuri a sama nan, wuri a sama nan, bari na nuna mana. Ga wuri a sama nan, sai ka taɓa shi. So in ka taɓa zai dawo da kai main menu. Bari ku gani kuma da template ɗin da ka zaɓa. Kar ka manta koyaushe in za ka yi wannan ya zama na wayarka tana desktop site. Gashi nan kun ga wayana a desktop site, kamar ina amfani da kwamfuta kenan. So a nan bari dai na goggoge wayannan da na yi a baya. Bari na ɗan goggoge su. Bari na ɗan goggoge su sai na muku sabo ku gani. Alright, na yi pause ne saboda kar bidiyon mu ya zama long. Na goggoge da ke wani landing page ɗin ne. Kun ga cikin nan yanzu babu komai. Kun gani nan na ce "Giving out free stuffs. This page is created to offer the best gift available for." So ga wani da aka ce mene? Aka ce add link, gashi nan. So bari na yi copy. Da na taɓa shi, kun ga ga wani da aka ce mun na yi me? Ga wuri nan da aka ce URL, ka saka URL ɗinka. So bari in hau kan CPA Grip ko kuma a GG Agency na ɗauko kowata irin offer. So bari in fara hawa kan GG Agency. Bari in ɗauko offers ina. Wannan shine offers ina da na yi su a GG Agency. So bari in yi copying offer guda ɗaya. Bari na yi copying offer guda ɗaya. Kun fahimta? So gashi na yi copy. Zan koma kan Linktree. Ga wurin da aka ce na yi pasting URL ina. Kun ga na yi pasting, sai na yi adding. Bari ku gani. Yana gama adding za ku ga ya appearing a jikin landing page ɗin. Bari ku ga. Yana gama, ehen, kun ga baƙin abu ya zo, an ce download video. So wannan shine, ga guda ɗaya ya hau. Zan sake adding in guda uku kake so. So maybe bari in je CPA Grip. Bari in je CPA Grip. Bari in je CPA Grip in ɗauko wani offer a ciki. Bari in je CPA Grip na ɗauko wata offer. Bari in je na ɗauko wata offer a CPA Grip. Alright. Bari na hau maybe yanzu bari na hau monetization tools, URL file locker. Ok, bari in duba wani offer ne na Nigeria. Eh, wannan ɗan Ciroma ina ga na Nigeria ne. So bari in ɗauki wannan Nigerian offer ne. So bari na zo in koma kan Linktree na. Kun gani, shi ma bari in yi pasting. Kun gani, shi ma na yi adding. Ina fata kun fahimta. So shi ma bari ku ga yana adding da ku ga yayi mun pasting a nan wurin. Kun gani? Kun gani? So ina so bari in ƙara komawa kan GG Agency na, guda uku nake so. Guda uku nake so. Bari na sake ɗaukan wani. So da guda uku nake so. Kun gani na ɗauka, bari in yi copying link ɗina. Bari in select all, copy. Bari in sake select all. So don tabbatar da cewa yayi copy. Ehen, copy. Ehen, gashi na dawo kan Linktree. So zan yi add link. Wannan shine wuri mai sauƙi da za ka yi landing page, wanda a bidiyo na gaba za mu yi ƙoƙari mu yi akan systeme.io, shi ma ku ga yanayin yadda ake yin sa. So wannan shine yadda ake yin landing page da Linktree kuma mafi sauƙi. So kun ga yanzu na ɗauki guda nawa? Na ɗauki guda uku. Na farko wannan a GG Agency, wannan a CPA Grip, wannan a GG Agency. So yanzu misali sai ka je irin wuri kamar Fedwork, sai ka ba da aiki. Da ka ba da aiki guda ɗaya ne ka ba da aikin, ka ce za ka ba da ₦100, amma ka ga mutum sai ya maka waɗannan ayyuka guda uku. Kuma wannan ayyuka guda ukun sun fi dala 1. Kai kuma ka ɗauki ₦100 ko ₦200, let's say ka ba shi ma ₦200, zai fi maka aikin da kyau. Zai cika maka waɗannan abubuwa guda uku ɗin a ₦200. Kai kuma ka samu sama da dala 1. So ka ga dala 1 yanzu ma 16 ne, to lissafi ake yi. So ka ga yanzu wannan kayi guda uku, za ka iya ka ta ƙarawa kuma. In ka gama za ka zo ga sama, ga wuri da aka ce share. Ga wuri da aka ce mene? Share. So bari muyi share. Da muyi share. Gashin nan share with picture, ga wuri da aka ce copy. Ga wuri da aka ce me? Copy. Gashi nan is copied. Kun gani? So bari mu je kan ko Kiwi Browser sai muyi testing ɗinsa mu gani. Bari mu je kan wani ko Kiwi Browser muyi testing ɗinsa. Bari ku gani. Bari muyi pasting, ba mun yi copy ba. So bari muyi pasting. So gashi mun yi pasting. Bari ku ga yanda zai fito. Kun gani? Kun ga yanda interface ɗina ya fito, yanda landing page ɗin ya fito? So yanzu mutum kawai in ya tashi duk inda ya taɓa. Kun ga yanzu na taɓa na farko. Kun ga yanzu na taɓa na farko. So kun gani ya nuno subscribe. Kun gani ya nuna mun mene? Subscribe. Bari in gwada in gani. Dole da na ina ga na yi. Kun ga ya ce mun "We are sorry, the account unable to." Okay.
So wannan na to haka landing page ɗinka zai fito. Haka landing page ɗinka idan mutum ya kalla, haka landing page ɗinka zai fito. To don haka yanzu zan je na yi saving ɗinsa a cikin privacy file ina na WhatsApp. Gashin nan, gashin nan Europe 20 good giving out free stuff. In na ga dama yanzu a nan bara na hau kan Chrome. Akwai wani website da ake cewa TinyURL, na riga na yi amma zai yi wahala ya mun. Akwai yauwa TinyURL, gashin nan TinyURL, TinyURL. Nan bari in yi pasting wannan link ɗin da na kwafo ɗin in ga ko ina da sauran dama. Ba za ma su ban dama ba, na ga ya sa invalid. So da na riga na yi sa. To in ka zo nan za ka iya zaɓen dukkanin abin da kake so. Maybe nan bari in ce free MTN airtime. Bari in ce free MTN airtime. Allah sa ya mun dan na yi ɗazu ne, bai zama lalle yanzu ya yi mun ba. Bari mu gani. Ba zai yi ba. Domain is banned. Kun gani? So amma kai za ka iya yi, in kai zai canza maka wannan sunan. Wannan sunan zai canza maka shi. So a nan da mu tsaya, a bidiyo na gaba in sha Allahu da mu tashi daga inda muka tsaya.